Allah ba za ta so malamin ba. Aba malam.
Ai gida da sauran da ta bai.
Ka sa 'yarka aboko ta auri ma da shi. Idan kai kana ma da shi.
Na ruwanta.
Sai kuma wannan kaga Allah ba abin da za mu ce.
Bare kuwa.
Kai kanka yanzu da ka samu ɗan ilimin nan na nasara. Ka fi zan ka auri mai 'yan makarantar. Eh, ba za ka ɗebo wani irin namu masu karatu haka. Ko islamiyya yanzu ba gabi ake ba? Ai daga an ci gaba. Da ne ta kuma suna duk malamin da yake tafsiri, hatta Isa Waziri, bakin da ake cewa yana ɗan tsatsagewa, ba zai tsage wannan gurin ba. Tsagewar kaza la duk wani mai tsage gaske a garin nan sun tabbare shi, wallahi daina magana. Ba kwanan wani mai tsage gaske ba lokacin Buhari aka kawo madara katan biyu, shinkafa 30 da wata kasuwar riga tun da Allah ya riƙe bai taɓa sawa ba, da waɗansu kuɗi. Ka kuma jin ya magana ba sai mu ne muke ta yi ba. In za mu mutu ma mu mutu. Ni da ƙahon nan na Azra'ilu a Isra'ilu wanda aka ce a busa duk a mutu, wallahi da na san gurin da yake sai in tafi a ɗin. Allah ya kamala sai in je in sato shi, wallahi mu busa duk gaba ɗaya mutu. Me ka ji na yan kowa yana watsawa, kai kana na a zaune, me na ka na waiwaye mu zo da ita. Eh? To, jama'a kuna so a karanta? To daga babi na 10. Kai, ai wala. Eh, shi babu ma duk zai shafe mu. Eh, za a karanta, eh, za mu zo jibin Allah yadda. Eh, amma babu duk zai shafe mu ma. Eh. Allahu Akbar. Mai Allah yake?
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Hakika na ba annabi Dauda da Suleiman ilma ilimi.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Mun gode wa Ubangi wanda ya bibita mu sai yawan bayinsa.
ووارث سليمان داود.
In dai ba barawo bane uban. In dai ba ubanka ba barawo bane, ka ce Allah za gaji ubanka.
Haka gaskiya.
In ubanka barawo ne ba.
An ubanka barawo ne ba za ka fata ka gaje shi ba. Sai dai kai wani barawon ne.
A'a.
Eh.
Ba za ka ce Allah za gaji ubanka ba.
Ubanka barawo ka so ka gaji ubanka a nan wurin.
Da shi ne za mu ce in dai ubanka barawo
In dai ubanka barawo ne ba za ka fata ka gaje shi ba.
To Allah za ka gaji ubanka.
Amin ya Allah.
Uban da ya fi uban ubanka Allah za ka gaje shi.
Inda na gaji uban na ai shi kenan. Ka ƙyale uban ubanka. Ka ƙyale gaji ubanka.
Wa Suleimanu ya kace?
وورث سليمان داود.
Annabi Suleiman ya gaji Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Yace ya ku mutane.
علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
An ba mu, an sanar da mu duk tsuntsun duniyar nan abin da yake faɗa na sani. La ilaha illallah. Duk tsuntsu abin da ya faɗa. Kuma an sanar da mu dukkan komai. Suleiman ɗan Dauda, aljanu ne suke shiga cikin ƙasa ko cikin ruwa, cikin teku su ɗebo mata demon.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Ashe Allah ya baka ilimi, ya baka komai, wannan ita ce falala mai girma. Allah ka ba mu ilimi, Allah kuma ka ba mu wadata. Wannan abu da daɗi yake.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Annabi Suleiman ya tara rundunarsa da aljanu da mutane zai tafi birnin Sham.
والطير وهم يوزعون.
Sun taru da tsuntsaye, kaga duk inda ya zauna tsuntsayen duniya duk gabaki ɗaya zo su yi lema, kowanne ya zo ya tsaya a matsayinsa.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Ya dawo ina tafiya da runduna da alji ai Suleiman ɗan Dauda. Sai ba dan Allah ya ba annabi Muhammad labari ba mun san shi. Wannan duniya, wannan duniya, wannan tsohon guri. A kowa da aka zo aka tsallaka ba ya ga babu irinsa. Ashe abin ya tafi. Kaji Suleimanu sai ya taho ina tafiya zai tafi birnin Sham, sai ya taho kwarin tururuwa. Ita kuma tururuwa Sarkin tururuwa ita kuma ta yi hawa. Mai mulki da mai mulki, ashe wani mai mulki in ya ga wani mai mulki sai gudu. Da ga kuma mai mulki ne ana yallaɓai, amma gano wani yallaɓan sai ka laɓe. Ashe ba mai mulki sai Allah, mulki sai Allah. Ka yi tururuwa ta yi hawa ana binta, duk sun zubo baƙaƙen riguna. Ka san kayan nan Suleiman ya tambaye da yake me za ku ke sa baƙar riga? Sai ce ai gidan duniya gidan baƙin ciki ce, yau ya mutum zai dariya.
Allahu akbar.
In yi tururuwa za su ke sa baƙaƙen kaya, ga mutum da baƙar riga. To
قال النملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يأتمنكم سليمان وجنوده.
To ya ku tururoyi, ku shiga ɗakunanku, ga Suleimanu nan, kada ya take ku da rundunarsa, ba su sani ba. Sai tururuwa ta dinga gudu suna shiga, amma wannan magana da tururuwa ta faɗa, iska ta ɗauka ta gaya masa. Ka ji mulki kai, ka ga abubuwa yanzu turawan kana nan ƙasa suna can jirgin sama sai su magana da kai. Ka ga nasu sihiri ne, shi kuma na Annabi Suleimanu mu'ujiza ne, mu'ujiza kenan. Allahu akbar. Sai ya ji maganar tata, ga ta tayo hawa, sarki ce ita ma, amma tana gawa talakawanta, maza maza ku shiga ɗakunanku, kada Suleimanu ya take ku da rundunarsa, wa hum la yashuruna, ba sani ba.
حتى إذا أتوا على واد النمل قال النملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na gama ma karatu. Na'am.
فتبسم ضاحكا من قولها.
To shi kenan da yadda ta faɗa haka, sai iska ta ɗauka ta gaya mar, maza ku shiga ɗakunan kada Suleimani take ku ba sani ba. Fata bassama rahikan, sai Annabi Suleimani ya murmushi ya dariya. Annabi Suleimanu da iji wannan magana.
وقال رب أوزعني.
Ya ce, ya Ubangiji Allah ka cusa min.
أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
In gode wa ni'imar ka wacce ka ni'imta ta a gare ni.
وعلى والدي.
Da ni'imar da kai ga iyayena. Dauda kenan. Kasa Annabi Dauda matarsa 100 ce. Guda 100, amma bai kirkinsa bai haɗu ba sai da ya koma sana'a. Saboda haka malami a ɗauke shi nan ya je ya karatu, a ɗauke shi nan, kirkin mu bai cika ba. Sai mun yi sana'a wallahi. Yadda kuliya a fadar da mun yi dubula. Malami kawai ba sai ba saiwa. Sai dai a yanka rago a ƙofa gidansa, kai ko ba sarkin bawa ba. Babu gaira babu dalili, sai kai wanka, a mutuwa, a wanka, ka ɗauke wa mutum riga da zan da bukar da agogon hannun sa wajen naka ne. Mu yi ashan, la ilaha illallah. Sai koi Malam Musa, me za mu ce da Allah ne? Mu yi ashan a ba mu fidda kai, mu samu wajen buhu 12. Mauludi mu kawo wani da azumi, mu je mu karatu, in wani ya ga bala'i ya kira mu, ya ga bala'i bika, ai sai mana shayi da waina kwai. Muna tayya, muna Allah biya buƙata, muna ta jan ayoyi, duk ladan nasa ne. Wannan abu ya zo ne garishin sai da sayarwa. Abukun Ibrahim bazaza, Annabi Ibrahim sana'a yake, manzon Allah sana'a yake. Ni kai na ina da sana'a, ku yi sana'a al'ummata, ku yi ciniki. Ni kai na ina da sana'a, ji manzon Allah. Sana'a ta bi ke alfaqar wal jihad, faman ahabbahuma faqad ahabbani, wa man abgharuhuma faqad abgharani. Wanda baya saye, baya sayarwa, baya sana'a, komai darajarka, komai malantarka, Allah fushi yake da kai. Ba komai ba ne kai a gun Allah.
Allahu akbar.
Haka kullum ba sai ba sai yau karatu sana'a ce.
Ana ba da dariƙa naira
Dariƙa. Kuma wannan ba magana da muke yi, dariƙa sana'a ce.
Ai ba da falala.
Yau ba da falala ce aka karɓi kuɗi. Duk ba yin sana'a ba ne a yi masallaci a buɗe a ba mutum kuɗi. Duk ba abin nan kai da kai masallaci ne na ruwan gabe wani malami. Ɗakin Allah sai wani ya zo ya buɗe. Sai ka buɗe ya kawo su zalima a je a yi sallah. A je a yi da kai. Amma duk wannan ba bidiya ba ne. A za a yi ta ƙarya ma a dinga wanda ya gina masallacin nan su ta zuga ka.
Kana wani kumburi kana jin Allah ya yarda da kai, nan ko dukan ka zai yi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man bana masjidan, wanda ya gina masallaci yawmal qiyamati, rana alkiyama wannan masallacin zai zama a safina jirgi ya haye da shi kan sirati ba da wani wahala ba yana aljanna. Haka ragon layya idan ya yanka zai zo kamar a turkumami ka hau bayansa. Haba ko gabiya ta zo bilailin ba Allah ga nuna nan. Ku ta ɗinka masallaci kuna kai kuɗin ku a banza. Wani menene menene yo wanda ya gina masallaci ya zama jirgi, sai Allah ya ga babu sile ɗaya na riba, sai Allah ya ga ba sile ɗaya na haram, shi ne zai zama jirgin. Kuma kayi dan Allah ba shirka, shi ne zai zama jirgin. Amma dan ka gina da haram da riba da cutar mutane ka gina masallacin, ba ka da lada a gurin Allah. Amma manzon Allah ce albarka addu'a musulmi za ta dinga samun ka. Ka shi kan wani inda gina masallaci ya kai matan alsan ya alheri, to sai dai wannan, amma ba zama jirgi ba. Ko abin nan irin abin nan da yara suke turawa wulbaro ba zai zama ba. Ni gaskiya zan gaya ma wancan ko ka je ka bashi abin da ka bashi 500, amma ya ma ƙarya wallahi. Inda gaskiya ne sai ya faɗi wannan magana haka take, kuma ya faɗi kishiyarta. Ka ji matsayin ka gun Allah alhaji.
Allahu
Akbar. Mutum zai tunani sa abin da zai dinga yi. Eh, mutum ya dinga tunani makoci ba dawa. Kwanan nan ba wani mutum ya zo, wai jikan Umar Rubuti ne, wani ɗan ɗariƙa, wai dam Shehu Dam. Wallahi in ka ji abin da ya fita da shi a garin nan, jikan Umar Futi ne, Ba fulatani ne Umar Futi.
Miliyan 3.
Miliyan 3 ya samu a nan garin, ga jikokin annabi ba sa tuwo. Me za da waɗannan mutane ma? Me za ba na zuwa gidan masu kuɗin? A gidan Alasan ɗan da ta aka haifa. Billahi lazi duk wanda ke gidan Alasan ubana ne koya masa tsarki. Sai Aminu ɗan tatar nan sun zunusi dukkan su gabaki da har yanzu akan tarbiyyar ubana suke. Amma ba ruwana. In zo in wa'azin a kashe ni, in zo in wa'azin a ɗaure ni, akan wa'azin nan an kashe ni ma na dawo.
Allah kiyaye ka. Allahu akbar.
To kuma ya kamata mu ji tsoro in ba Allah ba. Shi ma Malam Usman da ya tsaya a matsayin mai nan da wani ya je yana wani rere to yana kama kaba yana wa malaman banza su jada wa a baki takarda, takardar banza ba ga yayi ga kafira takardar mi littafin ba littafin Allah ba ne. Tun daga Nuhu haka Muhammad Rasulullah ce sai amma Qur'ani rijista. Abinda Allah ya faɗa da manzo Allah faɗa mu tsaya kawai. In manya sun ce ba a so ka daina kawai. Muka ci na yan har ka tashi na har takardar ta ka baka samun naira 10. Billahi ne. Ka kuma yanzu kan fito daga nan tambayi yaran nan.
Sosai naira 200.
Wallahi tallahi wani ne kawai zai ci alga wata malam fa'ida nake so ta tsarin kai da maganin kasuwa, sai ya miƙo min 200. To dama na sai wani ƙasar a gurin sa irin da bidiyo ɗin nan zan kai wani babban mutum da ya tambaye na ce a kai ma kyauta, saboda an ce in baka iya kyauta baka ba mai baka. To shine zamanin an rage mar naira 30 na bashi naira 30 din. Ina laifi? An ma na yi ƙoƙari ga kuma ragowa aljihuna wallahi 200. Kwanan nan wannan alhajin ne abin da yasa nake faɗa, Allah ya tsina wanda yawa annabi ƙarya, Allah ma ya tsinewa wanda yawa mutane ƙarya. Wannan da ake cewa ne Jallaba, Usman Jallaba, wallahi Qur'ani gome bani iri iri daban-daban. A'a ba irin wannan yabon ba, duk waɗancan Qur'ani ne har da tafsiri. Akwai wani tafsiri wani mai wuya ba a samun sa yanzu, haka yake azube. Wallahi ma shi ma guda biyu ban wannan ai na gumi ne. Eh, wannan izala ne ban su guda biyu manya manya. Eh, shi malam ga wannan a duba, da na duba na gani sai ni kuma na bayan na ba wani yaro wani dan makaranta, baban sai ya dawo ne shi ba ka wani ba makaranta wannan na gumi ne. To sai na canja mar na bashi irin wannan namu din. Eh, to shine kuma na kawo Malam Usman. Eh, to Qur'ana ne suna nan, akwai wani ma sai ka jawo shi tukun haka ana sa shi a ciki a rufe haka.
Usman Jallaba. Sannan kuma yace to Allah gafarta mana mun daɗe ba mu sadu ba ga 2000.
Na fi son wannan na gumu.
Saboda abin da yasa za ka so na gumin saboda turancin da ake a ciki. Dan zai sauƙin karatu ne ai. Ai ba ce aka yi ba shi da kyau ba. Amma wani ka ba shi shi ba zai karɓa ba. Ba haka duniya take ba. Ai haka duniya take. Duk wata baiwa da karɓa da wani menene duk wahala kuke. Billahi duk waɗannan ɗin da kake gani ba wanda za shi wajen yanzu ba gobe juma'a ba, ai gobe Alhamis. Ko ba gobe Alhamis ba. Tautau. Daga nan wajen suka aiko maka da wannan abun. Ka zo ka zauna, kar je su kake ka banza. Kai ba koshi kai da tafaki ba. Kaga mutum sai wani haka yake. Ka zauna kana ta ƙara ji ka bari ka ƙoshi tukuna. Shi yanzu wannan ya gagara. Ya ba barbare ne kan su bare bari dafa'i ne da su. Wannan din ba ma ne matofi bai na zaki. To Suleiman dan Dauda, wato Suleimanu kana ji ko Annabi Suleiman dan Dauda da ba shi da komai. Ga wata mace can in ji Allah ya aiko Jibrilu in ce ka je mumina ce ka dinga ciyar da ita, ka dinga tufayar da ita. Sai Suleiman ya ce Ubangiji ya san ba ni da wani abu. Ya je gawa Allah, sai Allah ya ce a gaya masa iroƙe mu mu bashi abin nawaye ba ma ƙasar Suleiman. Yau Suleiman bai takaita ba, tun da Hausa ma ya suna cewa an za ka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki. Wallahi idan daren Juma'a ta yi, idan mun gaya ma abin da za ka yi ka gaya wa Allah, wallahi malam, wallahi tallahi ba ni da wani kwantar rantsuwa na yarda da Allah, wallahi ka daina talauci ba sai ka roƙa ba, wallahi bai wacce za ta dinga zage, amma Allah ba zai baka irin su Suleiman ba. A Allah ya alƙawari ba zai bayar ba, sai dai baka ko miliyan 100 ko miliyan 50 ko miliyan 50 ko miliyan 1000, to Allah zai ba da wannan. Yau miliyan 10 gun Allah yau da daddare nan ya ga dama sai mai da kai ba, kamar yau in Allah ya ga dama sai ka ba da ita. Sai nake amin dan ta miliyan 10 ya bayar a gidauniya. An yi lissafi ma daban-daban ya ba da 20,000, 20,000, 30,000, 50,000, an ƙayyade wajen miliyan 30 ya ba da wani abu da biyar. To kuma kai baka tuna baiwa Allah dan wanda ne ba wannan kai da Allah gafara ta billahi ladini wannan duniya ba ta hurje da ita ba. Allah wallahi wallahi in na ta san mata ba na ta san mata ne da ya kamata saboda lahira, wallahi da ka ji ni ko yanzu ma dai alhamdulillah daga nan har bakin ruwa rawi ba ga sanan iya sun yi sau'in iyayenmu ba, ba a jin labarin sai a Mandawari. Ba Allah ba ke wannan duniyar me za ta burgita ka, me aka yi duk duniyar nan? Allah ce ku haɗu bayina ku roƙe ni, kowa na bashi, amma abin da ke guri na bai ƙare ba. Kamar a murza sillali ne a zuba a teku, a tsoma a teku, wani gurin ma ya sani. Suleiman ɗan Dauda nan jiya na ba ku laƙanin yawo hagu ko ba ku ba? To sai ku yi ta yi. Eh abu ya zo? To babu laifi, babu laifi. Muka gada, to madalla, to Allah taimaka. To kaga ni kaga wato Suleimanu wa ma ƙasar Suleimanu, Suleimanu ko da Allah yake ka roƙe mu mana. A to duniya ta wace ce gaba da ya rungu mota. Saboda haka yanzu za ka roƙi Allah kar ka ce baka da abinci, dan ba ku iya addu'a ba har yanzu. Allah ka hore mu abin da zan ci. Amin. Allah hore mu abin da zaka ci. Yawa koko da kosai wannan ko baka ce Allah ka ce da ni ba, Kai shiru ma ko da ƙwasan nan zai baka. Bilahi da tuwo miyar kuka. Da haka ake roƙon Allah ka bani abin da zan ci da abin da zan sa. Kuma haka in za ka roƙi Allah roƙa shi, ni ban taɓa roƙon Allah Allah ka bani abin da zan ci ba. Ni da yawa nake roƙo wallahi, in dai na yi wurin zan ce Ubangiji Allah ka ban miliyan 1. Ta gagara ta gagara Allah yanzu wani ma misali ba amin ɗan ta sai ba da 10 30. To me zan ga wurin Ubangiji? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban dariya yau din idan ka dace da roƙon wallahi ayyuka sai Allah ya baka. Ni na yarda da Allah, wallahi ka yarda da Allah wannan duniya ba komai bace. Hilm duniya hilmul manami, mabarki ce kawai. Yawan Allah ga dama kai ma sai ka gasarta na.
Allahu akbar.
Ko bai ga dama bai barka ya halatta majaki. Eh kuma idan ka zo kama ya dace har baki a golo ko ka ta ba. A malam malam wallahi ni dai kana ji ko wallahi ni dai ban ja irin wannan wurdi ba na Sulaimanu, wallahi tallahi sai na ga baiwa Allah ta karu wallahi Allah. Dan ni farko da na rabka lakanin sai Sani Marshal sai aiko min da mota Toyo har yanzu tana nan. Na kuma rabkawa sai Bello mai tama ya aiko min da motar sadaka. Na kuma rabkawa sai Allah kuma ya sababa ta hanyar makaranta sai ga Santana. Na kuma rabkawa sai ga ni da hayiz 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 hayiz. Ai ba ɗaya ba a ɗaya ɗaya ina aba almajirai to Allah dan annabi ku roƙi Ubangiji. In ba ka da mahaɗin ka zo in gaya maka dan Allah wallahi. Eh dan na san almajiri ba zai haɗa ba.
Wani ce mai yanzu baka da haihu ɗaya.
Ba yi ba.
Wani ne ke faɗa.
Eh yalla yalla to ba Allah ba kenan baiwa da Allah kaga wannan ya zo mu roƙon aka ba shi wata hayin tsohuwa ta buga. Eh Allah ya kwantar da shi waje ɗaya. Sai ya je samu wani bahami ya je a buga mata da inji a wajen guda 1000 ko 2,000 ya zo ya fansan naira naira. A yanzu motar ta ki dawowa. Eh gaban ba ka laƙani ka dubi kibla. Wa ma nazar Suleimanu da Suleimanu yake.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين
A'a ba nan nake nema ba, inda Suleimanin ya roƙo don mu gawa al'umma manzon Allah. In ce har
قال رب هب لي قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي
قال رب اغفر لي
innaka
إنك أنت الوهاب.
Wallahi malam sai mai ta ba ku lakanin ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu har watan nan ya wuce. Wallahi in kuna so. Dan ni ba abin da na gani a yau mutum Allah ya rufa ma asirin ya Allah wallahi tallahi sai in ta gaya muku lakanin ya Wahabu in dai za ba wani wuya. Akwai wanda za a yi ran juma'a, akwai wanda za a yi a daren juma'a. Amma wannan na daren juma'a sai ka sami lubban zakar, ka samu jawul, ka samu kafir, ka samu sadumi ko eh waɗannan guda huɗu su ake ɗiba a zuba a cikin ismin sai a naɗe. Idan aka naɗe sai ka je ka ba a riba ma a daren ba a yi sai daren juma'a. Wallahi idan kai a daren juma'a din wallahi tallahi a mafarki ma tukun sai Allah ya so mu nuna ma. Sai ganka a wata zindime miyan mota tun da Allah ya yi ka baka taba hawanta ba. An so ma nuna ma a mafarkin tukuna. To gari ya waye ka fita ka gani baka sana'a. Aya ko ni talauci idamar na je ka zo mu baka daren juma'a kai. Billahi allazi la ilaha illa da ya daren juma'a ya fita ba sai da komai ya tafi gantalinsa idawo ya dawo kenan sai ƙofar gidan wani Alhaji sai ga irin hambar ɗin nan. Ashe da daddaren ana ta kama kuɗin ciniki ana shan taba irin mai tsadan nan ana dariya ina Alhaji ai ni gobe zan zo karɓi kaza duk mai Murtala sai da ya cika tattar sai kulle ana ta hira ana wa alheri ni zan koma to gobe Alhaji zan zo ba ya to yi kenan.
Alhaji kai Allah da iko shi, da alhaji ya tashi sai ya bar jaka a nan. Shi kuma wannan mai yawon yawo yake kawai. To mai yawon Allah bai ma arziki. Duk waɗannan masu arzikin mun kaji wani yawon da yake kai kayayi, ina ruwan Allah da wani yawo? An fi ibili yawo ne? Allah ya zuta shi. Sai yau waje mutane malam ku ba mutane lakani, kai kuma sha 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 wani ba mai tsarki ba ne. Ina mai tsarkin? Kai da Allah, annabi ya ce ko al'umma ta ibili ya bi ku shegantaka, ibili ya bi ku sako, shine farkon shugaban yan wuta. An ya roki Allah ya biya ma buƙata. Kar ka kai zunubin ka ce ba za ka roki Allah ba. Waye a garin nan baya zunubi da ba zai roki Allah ba? Ka roki Allah, ka zo in dai da lakanin, kalan lakani ne da wuya. A lakani ya wuya ne, ko maganin karatun nan wallahi lakanin ina da wuya. Ka sha maganin karatun ba kai karatun ba. A ta sagau ɗin nan ina da wuya, sai a baka sagau din sai wani ya daga sanda ya make ka. To duk mutumin da ya baka sagau sai ka gwada. Idan ka sa haka ka zo mu gaya ma sagau, jibi zan zo in gaya ma dan Allah ga abubuwan da za a samu. Idan an haɗa kambun ba zan ce ka sa ba, sai ka sa ƙarƙashin turmi tukuna. In ka sa ƙarƙashin turmi sai ka ce da mata su daka, kowace idan ta ɗaga haka in za ta daka sai hannun ta ya tsaya, to sagau ya yi. Amma in ba haka ba wallahi za ka ji ka. Billahi lazi sai an yi haka. Zan ba ku shi ciyawa ce kawai, sai ka je ka samu sai ka haɗa ta, sai kawai ka taɓa mutum ka ce da kani inda ke ka ka da kan Allah ya tsine ma in baka da kan ba, haka za ka gaya masa. To kawo ko zai daga hannu, to ya daga hannu da ke ya haka sai da kanuman dan iyayenka, to abu yayi kenan. To yasa duk tsokanar faɗa da kai in cikin mutum 100 kake, wallahi kowa hatta ko dare kai irin masu daga kurkin nan sai mutum yi haka. Wani direban ba haka kai ba, ya zo ka take ta yake ina takardu yake babu, sai wani ce ta kashi, sai ɗan sandan ya haka, sai ce daga numa, shi kuma ya sabon aski direba. Sai wani ke ba zai da kuma ne, sai wani baba ta gani ya zo zai ce bari ka gani. Da ya taho zai da ka sani sai kari. Sagau kenan, ka zo jibi in gaya maka ba ko aninin ka sai ka gwada. In kuma ka sa a gindin turmin ka ga mace ta daka to bai ba. Kokwa ka yar da shi kurin. In kuma ba haka ba ka samu ka zuba shi a kambu, wani ya je daga sanda ya make kace ƙara rawi ne ya ban sagau ba sagau bai ba, to kuma yalla. To lakanin yawo habu daban-daban, akwai wanda ake daren juma'a sai an samu lubban zakar, jawul, kabur, sandalushin, shi za a hada. Idan an hada sai a zuba, sai ka nade. In daren juma'a yayi za a gaya ma abin da za ka ja, amma idan ka ja yawa habu ɗin nan to ne mazancin wannan yau mai yawon nan ba sai taho ba, sai ga hambak sai ɗauka sai gida. Kuma anguwarsu ɗaya wallahi ya zama da abin da zai buɗe, ya je ya sami irin hamman nan ya murɗe. Wallahi abin da ya gani mai murtala 1000 banda waɗannan yan biyar biyar. Yake oh Allah mai arzuta bawa a dare ɗaya. Shi kuma alhajin bai tuna ba sai ji sarkin ladani ina a salatu hairi minan naumi, ya fito ya diri diri ya diri diri, inna lillahi. Hajiya ina kuɗin nan wallahi na manta su. Kuɗin haka ya fito tsirara ba kuɗin. Gari ya waya aka zo a to da ike mai ƙarfi ne, aka zo aka ce majayi. Shi ma wanda Allah din ya ba shi ma zai majayi.
Yi mana.
Yake shi aka game da asara, yake wallahi yawo haka na game da asara. To shigiya za ka yi kuɗin uban ko uban ka ne ya manta abin idan yana da ƙarfi ba sai ka abin nan ba hauka ba ne. Allah ya ma arziki ka je wai filin shigiya da sanarwa. Filin shigiya da sanarwa an ka tsinci kubewa ko tsohon kwando wannan sai aka yi. Amma Allah ya baka arzikin ka kai filin cigiya wannan haka za ka zauna matacce. To mutum malam ba hankali a hankali ba sai gashi farko ya so mu sayan Honda, ana nan ba a watan shida ba sai mamaki ake. Wani kaga mutumin nan. Sai wani ɗan shago ya karɓa haya kamar wasa. Yanzu dai a taƙaice ba zan gaya ma shi ba, ko mai laɓewarka Yanzu dai ina nan ba kowane mai arziki sun kunnen doki, kuma wallahi ba wanda igiya wasa ne, amma ke duk Allah malam na san ka fa da magana. Sai ce zan magana amma ba zan faɗa kai ba. Da ga ina yi ko a can ma filin ya wuce. Sai ce ga wannan. Sai sadaka ce. Sai ya gama 300. Na ji Allah saka da alheri. Eh, ni ma na taɓa. Yi mana. Ba za ka karɓa ba, uwa ka ce ta hana. Jalla. Jalla. Eh, Malam Iliya. Kaɗa ka ji.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Innaka me?
إنك أنت
الوهاب. Sai zama da wannan daren Juma'a, to yadda ake yi, in ka karɓa ka kaɗa ka ji mahaɗan. Muna fatan duk wanda ya wannan abu albarkacin abin haihuwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi, Allah ka biya mana buƙata saboda son manzon Allah. Za shi za mu ga dan dakata muka yi muku wannan bayani, kuma kowanne idan ya karɓa in ya kaɗa Allah akwai ai za a taimaka nawa aka fasa musu.
والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Na'am. Guda 10 ce bara ƙaru ma.
برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ka shigar da ni cikin rahamarka cikin bayinka waɗanda suke managarta.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ka haɗar da ni cikin rahamarka bayinka waɗanda suke asalihi na naira ɗaya za ka fasa musu kawai managarta. Ku zauna kai ku zauna.
وتفقد الطير.
To Suleimanin ɗan Dauda ke tsuntsaye sun kewaye shi, yau ba sai ji rana ba, sai bibiyi wato waɗannan wani wata bare. Sai bibiyi akwai hannunka ne?
تفقد الطير.
Sai nemi tsuntsu.
فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wannan ba ita ko shi wato alhuda huda ko baya nan ne. To.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Shi ne ya bibiyo wannan tsuntsu shi ne alhuda huda ko ya kasance daga waɗanda suka faku ne baya nan.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Suleiman ɗan Dauda ransa ya ɓaci. Yace to ba Allah Allah haka ake so a faɗa Allah Allah kaga Aliyu da fata masa shine a lallan da shadda da fata masa shine la Allah Allah. To mu mun zaba Allah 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 Allah. To wannan ya zai amsa ma Allahu akbar Allahu akbar. Ka gani to Allahu akbar. To gaje Allahu akbar, ka ce Allah mai babbar ganga. Shi ko ba haka sunan zai ke ba Allahu akbar. Yanzu in ka je maka yaya Alhaji mar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah rasulullah. Mu gwada da nan mu sai mutum da ƙarfin tsaye riƙe kunne. Kai ta kiran mutane ku zo ku shiga wuta, ku zo ku shiga wuta, ku zo ku shiga daji, ku zo ku ai alalala ai gaggawa zuwa kuna kenan, ai alalala ai gaggawa zuwa daji shi ne bala. A'a, hayya alal fala fala, hayya alal sala sala, a gaggawa zuwa sallah, hayya alal fala, a gaggawa zuwa tsira. Amma ba fala sala. Duk garin da aka yi wata kiran sallah Sai sanyin ya karanta. To yanzu sai sanyin ake ga mura. Daga kiran sallah ne ba a yi yadda aka mata. Ko addini haka aka zo a yi wala fa lifilan hatta menene? Yau hata nan hukumar lafihi. Ka ga in kiran sallah zaka yi babul azani, in limanci zaka yi babul imamati, in iqama zaka yi babul iqamati. Kowanne. Akwai wani masu tambaya daga cikin su zo wajen qad qamatin salatu ɗin nan. Sai qad qamatin salatu, qad qamatin salatu, Allahu akbar, ai so biyu duk ba laifi. Amma dai a mazhabar malikiya inda shi maliki gani hadisi dai dai kamar yadda manzon Allah ya koyawa wani yadda ake kiran sallah, to shine kamar yadda muke yi, shine mazhabar malikiya ya riƙa. Qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Amma mazhabobin nan duk da maliki da shafi'i da haniba da Abu Hanifa kowanne ina cewa qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. To an kai ma duk ba laifi. Amma dai mu mazhabar malikiya to ita muka riƙa, kamar kabari ne ai. Ai kaga shi malikiya karhanta ta, amma kuma ai kaga wato shafi'awa da hannabawa da hambalawa kaga duk kabari suke, amma kuma za ce sallar su ta ɓaci ba. Amma mu mazhabar malikiya in kuma ka duba wani gurin ma sai ga maliki ma ya kabarin. Sauran karatun ba ɗaya ba ne. Amma dai da mu muka gani zai sai a tsaya a nan. Kuma littafin wahabiyawa an baka yi kabari ba ma baka da sallah. A wani littafi na wahabiyawa ba. Saboda annabi ya riga ya yi ta. To mu ko mazhaban mu ta malikiya an karhanta. Kuma idan kai sallar sallaka ba ta ɓaci ba. In kai kabaru sallaka ba ta ɓaci ba. Sai dai a mazhabar malikiyanka shugabanka ka aikata makaruhi. Domin ita kabaru wato kauli ce ba fi'il ba ko? Wani sun ce aikin annabi ne. To in aikin annabi ne ko ashe kowa sai ya yi sannan sallar za ta inganta. Kauli ce annabi ya yi, amma kuma kauli bai ce mi ba. Ba ka ga littafi ka ce annabi ya ce ku yi kabaru, a shi dai ya yi, in kuma ka yi koyi da shi ka yi sallar ka ba ta ɓaci ba. Kauli ne ba fi'ili ba ne ko ba haka ba. Saboda haka ya kamata duk abubuwan da za mu dinga yi da karatu tukuna, domin mutane da mutum ya riƙe abu sai mutum ya ta zugugutawa, a in baka yi kabaru ba ba ka da sallah, kana da ladan shahidi 70, to sallar ta kama ba a karɓa, ba kai kabarin ba ma, kuma ba mu ce ka daina ba. Haka za mu yi ta dungurawa aikin banza. Na baka muku karatu yau mai nauyi, sai na yau ribar za ku gane. Wallahi sai na yau ribar. In ba ka wani gaje ga ni kana rabu ma cewa yanzu dungura banza ake. A'a malam barwa dakata. To Allah ka dan dakata in dawo da baya. Kai ne kace Allahu akbar Allah zaka iqama. Ko ai kaga da ƙarfi kake, sai ka daga hannu kace Allahu akbar. Kaga ka daidai. To amma wannan harshen naka ba shi Allah yake kallo ba. Sai Allah ya kalli zuciyarka tukun. Dan shi kai koko dan mutane su ce ka iya kabara. In aka gaba dan Allah kai to shi ne sai kuma ya dubi cikin ka me ka ci. In ya ga loma ɗaya ta haramun to wannan sallar ko mu cikin ku ba ta yi ba. In ya ga rigar ka kuma ta haramun ce ba ta yi ba. To ina kabara nan? Wannan kai ta kabarin kan ma za ka zama bushiya ka zama. Amma ka sa wai ga to ladan shahidi 70 shahidi wanda ya mutu a gun yaƙin annabi wai kana da ladan sallan ma tukuna Allah ya karɓa, ba ma ladan shahidi ba, mu ma samu ladan kantoma, dan kantomomi suna aiki na wudin da mun ga aikin da yi mutumin da ya kori karuwai ba aka ko dama annabi yake ba, kowace karo ta yi aure, in ba za ta yi aure ba shi ta ban magari duk suka ta wannan rijiyar lemu suna nan tsakanin kurna. Kuma kantoma kuma yake duk mata aure idan za ta fita ba mu yadda ta fita ba, sai yanzu kai ka iya gawa ta ka ta yadda. Saboda haka mulki in ya haɗu san Allah da tsoron Allah sai ƙasa ta gyaru, in kuma ya haɗu da ƙin Allah da annabi sai ƙasa ta ɓaci, ai ta cuta a cikinta. Kaga dai faɗi wannan kalma, kowace mace za ta fito sai da fitilar ƙwai. Da a wudin sai a shekara ba a sai da fitilar ƙwai guda 20 ba.
Lannan an sai da fitilar kwai ta fi 300. Ba arzikin masu fitilar kwai ba ne? Fitilar kwai zai hana ta ta ɗaya ta ne? Ba dai kan toma da ya faɗa ba ne kan da fitilar kwai bai magana take. Amma Allah ya kawo arzikin masu fitilar kwai ne. Sai suka yi ta sayarwa.
Allahu Akbar.
Eh, ya ga mace da fitilar kwai. Eh, buru. Eh, amma fitilar kwai ba za ta sa komai ba. To arziki ne na masu fitilar kwai. In Allah zai kawo arziki haka Allah yake. Hatta guri idan Allah zai tsarkake sai a daina zuba shara. Sai ga an yada gurin bet. Haka Allah yake. Da Allah ya kawo arzikin masu tsakiya a nan garin. Akwai alhajin da ya shekara 30 bai sai da tsakiya ba. A wannan shekarar duk ta ƙare. Sai Allah ya kawo mana wata ƙungiya ko wata jam'iyya aka ce kowa ya sa tsakiya. Yan jam'iyya. Sai ga babban mutum da gemu da tsakiya. Rigija rigija. Wai yana koyi da zik. Eh, kowane da tsakiya. Kaga arzikin masu tsakiya ne. Eh, duk tsakiya ta ƙare. Oh, Allah ke Eh?
Daga oda a daga waje.
Kamfanin hula kwana, kaga su ma za su tayi su Allah ya taimake da su ne kowa ya sa hula.
Ko aka ce kuma ya sa hular kwano, dawa ya san hular kwano. Wani zai sai guda biyu ma, da shi da ɗansa, ko da shi da abokinsa. To idan kuma Allah ya kawo kuma arzikin zai ƙare, sai ka ji wani kuma ya zo ce, to mun cire hular kwanon, kada a ƙara sawa, sai ka yadda kafira. Daman dole kake sawa. To ba ga Allah yake ba. Eh, ko wuya ce in Allah zai kawo mutum, ko dabba ce. Kwanakin baya da aka dinga cewa wani ɗan akuya ne, wani ɗan agwagwa. Ko ta ce wani ɗan akuya, wani ɗan agwagwa. Da nan duk inda akuya take ta sha wuya gurin waɗansu. Sai a kawo akuya, ɗan akuya, a shafe shi da bula a ci dukan kansa. Kai ɗan agwagwa, shi kuma ɗan wancan jam'iyya sai kamo agwagwa, duk da ke take tafiya, amma wannan suna jinta. Allah ya kawo agwagwa wuya. Kaga da Allah kuma, kai, Allah hikima yake. Eh, innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya rufa mana asiri. Jalla. Eh. Abin ne a sanar jinnu, Allah ke mu da alkiyama. Eh, qulu ya ilayya annahu sama'a nafarin min al-jinn. Eh, ina wanda yake a zo da shi kuma yana so ya samu kanta idan ya kiranta ta zo. To in dai ba taɓi za ka yi ba, ba zina za ka yi ba, ka zo mu baka kyauta wallahi. Kar ka ji kunya ta ho. Eh? A kai bugun wannan ba malamin da zai baka lakanin mata sadaka. Sai ka ba shi kuɗi wallahi. Kai ma baka mutu ba ne, ko bulkin ɗin kake so. A yanzu ka mace malam wasa ne malam. Da sharri a duniya ka shekara kana neman yarinya wani mai kilishi zo ya kada kai. Bayan ko uban ya mata alƙawari. Kai yanzu an ce ga lakanin mata kai ka suke da shi. Tunda Allah ya ce da mata inna kaidukunna azimu. Da wanda ya koya mace yadda mata suke wa maza asiri, da mu muke musu asiri, wallahi da ba a sami gwauro a ƙasar nan ba. An ga mace za ta wanke farjinta da ruwan rubutu ta dama mijinta fura. An ga mace malamai, malamai da mugayen malamai su yi rubutu a nama, ta matse da tsakanin tuba-tubanta, a samu kamar minti 5, ta ciro shi, ta yanyanka, ta yi maka yan miya dage-dage, da ka da gurin aiki, sai ta ce to kai kai bari. Mene ce da ka dawo daga ofis ka ce yunwa kake yi, shine ne maka yan miya. Wallahi yanzu ma yunwa nake, to da wajen Umar ka sayo burodi. Sai ka je ka sayo burodi, ka san daga nan har cikin menene? Eh, to kaga murfin su tariya ba kenan. Bare kuma a ce an motsa murfin nan na jahannama. Ka san murfin ƙofar jahannama faɗin su ɗaya da duniya. Idan Allah ya rufe rana ɗaya ba zai kalli ƴan wuta ba. Duk wannan murfi ne na su tariya. Wanda a duk lokacin da aka yi wasa sai an rubuta da ake ga wanda ya gina. To haka karatun yake a yi. Ko da kuka abin da na ganin faɗa. To kai dariya annabi ya faɗa. Man dalla ala alkhairi fa huwa kafa'ilihi, wa man dalla ala sharri fa huwa kafa'ilihi. Wa za sharri ne. Ai dambe a bugi juna, kallon sa haramun ne, hada wannan, wanda yake hada wannan ya shiga uku a lahira. Damben nan na rantse da zati na ni Allah ko dutse ne idan ki dutse sai na rama ba. In In saniya sa mai ƙaho ya soki wani ya ƙaho, sai na rama mata. Sun mai ƙulu, sannan Ubangiji kunu turaba, wa ya ƙulil kafiru ya laita ni kuntu turaba. Haka bugun hannu a wani abu na ra ban sai ka buga da kyau, Allah sai ya rama mara. To shi isa irin waɗannan abubuwa Allah ko tuba ba a yi, ana ta munna, ana haɗa dambe, ƙato na dukan ƙato, ko ana sharau a ɗau ba fulatani ya ɗau kai, wala haula wala quwata, ka dannawa mutum sanda a baya, kana jin alahira Allah ba zai komai ba, dan dambe kai dan shauɗi Allah hukuma aljanna. Allah ya hana wannan wasa, ba shi da kyau ko kaɗan. Dan ba kuma ga mutum yana haka har tsabi suke a saka hannu a kabari a kwana, mutum ya fito jiki dan uwansa don ya mutu. Baka ji abin da shago yake ba, suna gire ke mutum 100 ya kashe har da 30, amma ya tuba. Yi Allah ya bai masa. Eh, ba ya tuba ba. Eh, kuma in ya ɗauke ka in baka mutu ba kai farfadiya. Eh, kai ta faɗuwa haka yake. To ya tuba. Shi kenan. Ba ya tuba ba. In ya tuba sai Allah ya yabe masa. Ya riƙe banza. Su ma ba sun da karɓa, shi ma daga ajalin ba mutuwa zai. Duk abin da kake in ka tuba shi kenan. Wani mutum mai kashe mutane, sai dan fashi ne, sai ya kashe mutum ya ƙwace ya ɗebe ma kuɗi, sai da ya kashe mutum 99. Sai ya ce bari in je in tambayi malamin can, na yi ɓanna, in na tuba ku Allah zai gafarta min. Sai ya je ya tambayi wannan malamin shi, na kashe mutum 99, in na tuba ku Allah zai yabe min shi. Kai amma kai ɓanna, ina Allah zai yabe ma? Shi ne irin wannan kana kai mutane kai ya gada ma ya ina Allah ya ce man qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam, in bai tuba ba ka dinga kula da karatu, wuya ne.